Min aqtaris samawati wal ardi, daga sassanin sama da ƙasa, a ce kun gujewa ikon Allah. To in kuna da iko, fanfuzu, fita, ku fita. Wanda yake ganin zai iya fita, ta fito ya fita. Allah ya ce la tanfuzuna, ba za ku iya ficewa ba, illa bi sultanin, sai da hujja, sai da ƙarfin Allah. Za ka kiyama an ta zo babu gudu. To na za ka? Inda za ka. To ga wani narkon kuma, yursalu alaikuma, za a sako a gare ku shuwazun min nari, harshen wuta, tataccen harshen wuta da ba hayaki a cikinsa, wani hasun, da kuma narkakkiyar darma. Duk inda kuka yi wannan abubuwan za su iya tare ku. In kayi nan wuta ce, in kayi nan darma ce. Fala tantasira, ba za ku iya taimakon juna, wannan ya taimaka wannan, wannan ya taimaka wannan. A ran nan ba wani abu illa sallama wa hukuncin Allah, ga abin da za ka iya. Fa idan shaqqati sama'u, idan sama ta tsatsage saboda sakuwar mala'iku, fa kana, sai ta zama wardatan, ta zama jazur kaddihan, kamar jar fata. Sama za ta canza launi, inda muke ganin ta nan ba ka za ta kasance, jazur za ta. To fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadziban? Ya ku jama'ar aljanu da mutane, da wanne kuke karyatawa daga cikin ni'imomin Ubangijinku? Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadzib. Falakal hamd. Fa yawma idhin, a wannan rana, la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Wato babu wani mutum da za a tambaye shi akan zunubinsa, ko a tambaye shi akan ko mutum ko aljani. Mai laifi ne ɗan wuta ne kawai. To a nan da yake Allah subhanahu ta'ala a cikin littafinsa wasu ya nufe su da su shirya a kan littafin, wasu kuma sai su ɓata. Don haka shi Alƙur'ani akwai inda dole sai ka je an koya ma. Kaga a nan an ce a wannan rana ba wani za a tambaya akan zunubinsa, sai ka ɗauka kwata-kwata ba tambaya. To kuma a wasu guraren an ce za a yi tambaya. Fa rabbika la nas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Anan ba sa ka samu gamdakatar da malamai ba, to sai mutum ya ta ɓarna ko kuma ya ma fita daga musulunci. To shi alƙiyama hali hali ne. Shi yasa ya ce la tarkabuna ɗabaƙan an ɗabaƙa. Hali hali, akwai yanayin da zaka zo sannan ba wata tambaya. Akwai lokacin kuma da za a zo a yi tambaya. Akwai yanayin da za a zo ma an rufe bakin, an rufe komai da zai iya magana, ba abin da yake magana sai dai gabbai. Duk akwai su a wannan rana. Yanayi yanayi ne, hali ne bayan hali. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Da wanne ne kuke karyatawa daga ni'imomin Ubangijinku, ya ku mutane da aljanu? Yuraful mujrimuna bisimahu, ana iya shaida kafirai da kamar su. Ana ganin kafiri an san kafiri ne. Kikirin za ka shi, kikirin fuskarsa. Shi ne Allah ce yau mata biyar da wujuhun wa taswadu wujuhun. Yau mata taswadu wujuhun ko? Wanne ne farko ne? Yau mata biyar da wujuhun wa taswadu wujuhun. To fuskar kafirai baki take kikirin. Kana ganin mutum in ba na Allah ba ne, in mujrimi ne, wato in mai laifi ne, ka gane shi. Fa yu'khadhu bin nawasi, sai a kama makwarkwadar, wal aqdam, a haɗo da ƙafafu, sai a tankwara mutum kamar yadda ake yi wa kifi ɗin. To haka za a haɗo da kan da sawayen, sai a ɗaure, sai mutum ya dinga tafiya akan fuskarsa. Hadhihi, kuma ana ce da su wannan jahannamu kenan, allati yukazzibu bihal mujrimuna, wadda kafirai masu laifi suke karyatawa da ita. To ga jahannama kuma, kun ce babu, to ga ta.
Yadufuna bainaha wa baina hamimin anin, suna zarya a tsakanin ita jahannama da kuma ruwan zafi. Za su shiga su sha wuta, sai an babbaka su, an babbaka su, an babbaka su, an ɗau lokaci, su kuma ci to a fito a je a sha ruwa. To shine ake tafiya wurin hamimin anin, ruwan zafi ne tsananin zafi, sai kuma a je a sha. Wannan shan fa ba wai hutu ba ne, shi ma wani bala'i ne, saboda shi ruwan zafin kafin ka kai shi bakin ka ma ya ƙone, ya soya fuska, kuma sai ka sha, sai ya sha inar kayan ciki ya kasa yadda su. Allah ya kiyaye mu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani. Da wanne kuke karyatawa da ku da mutum da aljanna da kalimin ubangijinku? Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falaka. Ayyana muka tsaya da mun ko? Jannata. Allahu akbar. Allah ya yi tanadin aljanna har biyu, nau'i biyu, ga wanda ya ji tsoron maqama rabbihi, ay qiyamahu bayna yadayhi lil hisab, tsayuwar mutum a gaban Allah saboda hisabi. Wanda ya ji tsoron wannan rana da wannan tsayuwa, to fataraka ma'asiyatahu, sai bar saɓa saboda gudun wannan rana. Ba zai iya saɓa wa Allah ba saboda ya san wannan rana za ta zo, za a tsaye da shi, za a yi masa tambayoyi, dole zai ba da amsa. Don haka ya ji tsoron Allah, bai aikata saɓo ba. Wanda yi wannan, Allah ya yi tanadin aljanna har guri biyu, nau'i biyu gare shi. Allahumma ja'alna min. To kuma ya ƙara cewa fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Da wanne kuke ƙaryatawa daga cikin ni'imomin Ubangijinku ya ku mutum da aljanna? Waɗannan aljanna nau'i biyu, zawata afnan, ma'abota rassa, wato kenan tana da bishiyoyi nau'i daban-daban wanda sun yi reshe, sun yi inuwa lif-lif, abin sha'awa, abin daɗi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Fihima ainani, a cikin waɗannan aljanna guda biyu akwai ainan, wato idanuwan ruwa guda biyu. Shi ma ga aljannar biyu, ga kuma ainani su ma biyu, tajriyani, suna gudana, ba sa tsayawa, ba za su kafe ba. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Fihima min kulli fakihatin zawjan. A cikin waɗannan aljannatai guda biyu, wato akwai nau'in ‘ya'yan itatuwa, kowane irin nau'i, to akwai nau'i biyu shi kuma. Akwai ɗanye.